Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar annabi manzanka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشى وعين لا تدمع وعبادة لا ترفع ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
فصل. قد أتيناك أكرمك الله من ذكر أخلاق الحميدة وفضائل المجيدة ولسان الكمال العديدة، ورأيناك صحة حاله صلى الله عليه وسلم، وجعلنا من آثار ما فيه مقنع، والأمر أوسع، ومجال هذا الباب في حقه صلى الله عليه وسلم ممتد منقطع دون آله.
Al'adillah. Wannan hadisi ne na Ibn Abi Halata fi wasfin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Shi alƙali ce kada a ta yi naka a karamakallahu, mun kawo maka ko mun zo maka, Allah ya girmama ka, min zikirul akhlaqil hamida, a wato wajen ambatan ɗabi'u ababen yabo, wal fada'ilil majida, da kuma falala wacce take mai daraja, wa khisalil kamali, da ɗabi'u na kamala al'adidati mai yawa, wa araina ka sihhata halahu, kuma kun nuna maka ingancin ta gare shi alaihi salatu wassalam, wajalaina min al'asari ma fihi maqna'un, ko muka bayyana maka shi muka fito su ɓaro-ɓaro daga asar da aka samu daga malamai, ma fihi maqna'un, wanda a cikinsa akwai gamsarwa, wal amru awsa'u, al'amarin kuma ya mai faɗi ne. Kuma jalu hadha da babi fi haqqihi sallallahu alaihi wa sallam mumtaddun, wato fagen wannan babun a cikin haƙƙin mai annabi mai tsira da amincin Allah mumtaddun, wato mai ƙaƙƙe ne, yankaɗe duna nafadihi al'adilla, al'adilla wato almurshiduna, wanda za su dinga maka jagora suna nuna maka hanya. Kamar misali guraren da ake zuwa siyaha, wato irin tourism ɗin nan, ai akwai wanda suka san guri, su ne za ka ga shi ne murshidi na ci maka nan shi ne kaza, nan shi ne kaza. To duk wani wanda zai iya shige maka gaba a kan sufofin annabi alaihi salamu, to sai an kure shi, ba zai iya kure inda ake so a je. Shine al'adilla, za su yanke a hanya ba su iya zuwa ba.
وبحر علم خصائصه
Zahirun la tukaddiruhu dila, kogin ilimin khasa'is, wato keɓance-keɓance da Allah iya wa annabi alaihi salamu, kogi ne zahirun mai cike da ruwa, la tukaddiruhu dila, guga baya gurɓata shi, a ce wato ya mai da shi turguba, a ba a samun wannan. Kamar kaga wannan kalmar addila ita ce wadda sai na Hassan ya amfani da ita, ya ce lisani sarimul la aiba fi wa bahari la tukaddiruhu dila, wato guga mai yawa, jam'in dalo ne, a sa in ruwa ba shi da an ka saka ka tamfatsa ka tamfatsa sai ta ci abin nan ɗinsa, turgubarsa, duk wani da ta sai taso. To wannan kogin kowane irin tamfatse za ka yi bayan da za a ga ko wato turgubarsa ta taso gare gare ike. Hasa'is ɗin kuma suna da yawa. Akwai hasa'is ɗinsa wanda Allah yi masa kuma yi wa annaba irinsu. Akwai hasa'is ɗin da Allah yi masa ko bai wa sauran annabawa ba.
Akwai khasa'is ɗin da yi masa kuma bai keɓanci al'ummarsa da shi ba, suna nan hawa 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 suke. Shine yasa ce kogi ne da bayan da za a yi ya gurɓata.
ولكننا أتينا
Fi bil ma'ruf
مما أكثر
fi sa'i
من المصنفات.
Ya ce sai dai mu a ta yi na fihi bil ma'arufi, a cikinsa mun zo da abin da yake sananne, mimma aksaruhu fi sahih, wanda mafi yawansa a cikin ingantattun littattafan hadisi ne, wal mashahuri min al musannafati, da kuma mashahurai na ga littattafan da aka rubuta.
واقتصرنا في ذلك
Bi kullin min kullin wa gaidin min faidin. Ya ce dai mun takaita a cikin haka, bi kullin min kullin, daga kankani daga cikin mai wato daga cikin gaba mai yawa, wa gaidin min faidin, da kuma ɗan kaɗan daga cikin abin da yake mai yawan gaske. Kawai tsohon larabci ta amfani da shi.
ورأينا أن تختم هذه في ذكر حديث
An na katima hasani, wato mun ga cewa ya kamata an naktima hazihil fusula, mu kammala wa'annan fasololi bi zikir hadisul hasani, mu ambaci hadisin alhasan.
عن ابن عباس
An abin abi halata, wanda aka karɓo daga Ibn Abi Halata,
لجمعه من شمائله
domin tattarewarsa daga shama'il na Annabi alaihi salam
وأوصافه
da kuma sufofinsa kasiran masu yawa, ya tattare su.
جملة
Kafiyata, kuma dunkulewarsa shine idmaj, ka ɗauko ka cusa ka cunkusa, yan cunkusa masa jumlatan kafiya, wato jumla wacce ta isar, min siyarihi wa fada'ilihi, daga sira Annabi alaihi salam da kuma falalolinsa.
ونسله بتنبيه تليف
Latifin ala garibihi wa mushkilihi, sannan za kuma mu sadar da shi da tambihi, za mu faɗakar, amma latifin ala garibihi wa mushkilihi. Akwai gara'ibul hadis wa mushkilul hadis wanda kalmomin masu tsauri ne, to zai ware wani babi ko fasali, bayan ya gama wannan zai zo da kansa ya yi musu dalla dalla dalla, saboda ya san larabci mai tsauri ne. Amin.
حدثنا قاضي أبو علي
Hassan ibn Muhammad al-Hafizu rahimahullah bi qira'ati alaihi.
عليه سنة 508.
Yawa ce haddasa al-Qadi Abu Ali, Qari Abu Ali al-Husayn ibn Muhammad al-Hafizu, Muhammad al-Husayn dan Muhammad al-Hafizu rahimahullah, amma bi qira'ati alaihi, da karatuna a gurinsa, sanata 508, shekara ta 508 a lokacin yi wannan karatun.
قال حدثنا
Yau shekara nawa kenan? Shekara 1446. To ka cire wannan. Hala ya ce al-imamu Abul Qasim Abdullahi ibn Tahir Tamimi ko?
قال حدثنا عبد الله بن طاهر.
Eh, at-Tamimi fi ma qara'atu alaihi. Yace haddathana al-imamu Abul Qasim, al-imamu Abul Qasim ya zantar da mu Abdullahi ibn Tahir Tamimi, shine Abdullahi dan Tahir Tamimi, fi ma qara'atu alaihi, cikin abin da karanta a gare shi.
خبركم الفقيه الأديب أبو بكر محمد
Ibn Abdullahi. Eh, akhbarakum al-faqih al-adibu, wato faqihi kuma adibi, Abubakar Muhammad ibn Abdullahi ibn al-Hasan al-Naisaburi. Eh, shine
والشيخ فصيح محمد بن أحمد
Shehu al-Faqih ibn al-Hasan al-Muhammadi, da Shehu al-Faqih, shehu wanda masanin fiqihu, Abu Abdullahi Muhammad ibn Ahmad ibn Muhammad dan Ahmad ibn al-Hasan al-Muhammadi.
والقاضي أبو علي الحسن بن علي
Ibn Ja'far al-Wahshi.
الوحشي.
Da alqadi Abu Ali shine al-Hasan ibn Ali ibn Ja'far al-Wahshi. Qalu, dukkan suka ce حدثنا Abu al-Qasim Ali ibn Ahmada, shine Ali dan Ahmada, shi kuma dan Muhammad ibn al-Hasan al-Khuzai.
قالوا أبو قاسم بن محمد الخزاعي. أخبرنا أبو سعيد الخيثمي.
Abu Sa'id al-Khaisami ya ba mu labari ibn Kulaibin Hashashi.
أخبرنا بن عيسى بن سورة.
Ke shi al-hafizu shine ya ba mu labari Abu Isa Muhammadu dan Isa dan Surata Saurata kai al-hafizu.
قال حدثنا سفيان بن وكيع.
Shi kuma ce Sufyan dan Waki'u ya zantar da mu.
حدثنا جميع بن عمر بن عبد الرحمن الأجلي
Rahman Ijli ibla'an min kitabihi, wato ya masa shifta daga littafinsa.
قال حدثني رجل من نبي تميم ولد أبي هالة.
Min bani Tamimin. Zawja Khadija ta ummul mu'minin. Yawa shine cewa dasani rajulun, wani mutum ne daga Bani Tamim, daga cikin 'ya'yan Abi Halata, mijin na Khadija radiyallahu anha ummul mu'minina, wato kafin ta auri Annabi alaihi salam, shine Abu Halata din. To ɗansa ne, wato ya zama su Alhassan da Alhussein in suka yi magana a gurinsa wajen kawunsu kenan, so da mahaifiyarsa ɗaya da na Fadima radiyallahu anha.
يكنى أبا عبد الله بن لأبي
Ibn La'abi Halata, ana masa alkunya da Abu Abdullahi an Ibn La'abi Halata, shi kuma an karɓo daga ɗan Abi Halata, ɗa ne daga Abi Halata, an al-Hasani, shi kuma karɓo daga Al-Hasan ɗan Ali bin Abi Ɗalibin, shi kuma karɓo ɗan Abu Ɗalib, Allah ya kare da a gare su.
قال سألت خالي بن أبي هالة.
Yace na tambayi hali kawuna Hinda bin Abi Halata, Hinda ɗan Abi Halata.
قال القاضي أبو علي رحمه الله.
Alƙali Abu Ali, Allah ya kare da Allah ya masa gafara, ya ce
وقرأت على شيخ
ala shaikhi, na karanta a kusa a wajen a Sheikh Abi Tahir Ahmad bin al-Hassan bin Ahmad
أحمد
Kuzadada.
زادة
Alkarji. Eh, wato kace Kuzadada shine kyautar Allah kenan, kyauta, kamar da Hausa kace a kyauta ko rabo. Amma kalma ce ta Farisanci. Na karanta a gare shi Albaƙillani.
الباقلاني.
Baƙillani.
قال وجاء
Wato in za ka fassara shi Baƙillani da Fakihani shine mai sai da irin su kankana, shine Baƙillani.
شيخ الأجل
Fakihani ko shine mai sai da irin su ayaba da makamantansu, fawake. Wancan kusan bukuli yake sayarwa, sana'arsa ce.
قال وأجل
Ajazar na Shekul Ajallu
شيخ الأجل أحمد بن حسن بن خيرون.
Abul Fadli. Shi ajaza lana, ya mana ijaza a Shekul Ajallu, wato shehu wanda yake maɗaukaki, Abul Fadli Ahmad ibn al-Hasan ibn Khairuna. Kala suka ce
قال حدثنا أبو علي الحسني
bin Ahmad bin al-Hasan ibn Muhammad bin Shazana
ابن خرب
bin Mihran al-Farisi qira'atan alaihi fa aqarra bihi.
عليه فأقر.
Shikenan sai ya tabbatar da abin da ya karanta.
قال أخبرنا أبو محمد بن حسن بن محمد بن يحيى.
Zai ce akhbarana Abu Muhammad, shine Al-Hasan dan Muhammad dan Yahaya bin Al-Hasani kuma dan Hasan, shine dan Ja'far dan Abdullahi shine dan Al-Husain bin Ali bin Abi Talib bin dan Hussein dan Ali dan Abi Talib.
بن جعفر بن عبد الله بن حسين بن علي علي بن أبي معروف بابن أخي
Ibn Akhi Tahir al-Alawi, wanda aka san shi da Abu Aku Tahir al-Alawi.
قال حدثنا إسماعيل بن محمد.
Yace Ismail dan Muhammad ya zantar da mu, kuma shi kuma Muhammad dan Ishaq,
بن جعفر بن محمد بن علي بن حسين
Ishaq kuma dan Ja'far, Ja'far kuma dan Muhammad, shi kuma Muhammad dan Ali, shi kuma Ali dan Al-Husain, shi kuma Al-Husain dan Ali, shi kuma Ali dan Abi Talib radiyallahu anhum.
بن علي بن أبي قال حدثني علي بن جعفر.
Yace Ali dan Ja'far ya halce, wato dan ya zantar da ni kuma Ja'far dan Muhammad,
بن علي
shi kuma Muhammad dan Ali, shi.
بن حسين
Shi kuma Ali dan Al-Husain.
عن أخيه موسى.
Shi kuma da ɗan uwansa dan Akhi Musa.
بن جعفر.
Dan Ja'far.
عن جعفر بن محمد.
Shi kuma karɓar ga Ja'far dan Muhammad.
عن أبيه.
Shi kuma
محمد بن علي.
Shi kuma karɓar ga Muhammad dan Ali.
عن علي بن حسين.
Shi kuma dan Ali dan Ali, shi kuma dan Al-Husain.
قال.
Yace.
قال الحسن بن علي.
Shi kuma Al-Hasan dan Ali ya ce.
واللفظ لهذا السند.
Yace wal lafazu li hadha sanadi, lafazin da wannan sanadin ne, wato shine riwaya ce ta dukkanin su ahlul baiti ne. Shi sai dinka ce ce da wa'annan tun daga farkon, saboda salsalar abin tana da girma, shine dinga jawo su daga wane wane, qira'ati alaihi ajazani, abu kaza kaza, ga sanan dai. Yace wal lafazu bi hadha sanad, wannan sanadin yake al isnad.
سألت خالية بن أبي هالة عن
Hiliyatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. To shi Alhassan dan Ali ya ce na tambayi kawuna, wato dan uwan mahaifiyata na Fadima radiyallahu anha, shine Hindu dan Abi Halata, an hiliyatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, abu sa kyau na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam.
وكان وصافا.
Shi Abu Hindu dan Abi Halata kana wasafan, wato fasihi ne mai hikima wajen wasafa dan adam.
وأنا أرجو أن يصف لي منها شيئا
Min hashi ata'allaqu bihi. Shi na so an yi sifali min hashi'an, ya siffata min wani abu daga ciki, ata'allaqu bihi, da zan riƙe in samu albarka.
قال
Sai ya ce Allah sallallahu alaihi wasallam fahaman ba fahaman, manzala mai tsira da mancin Allah fahaman, wato mai wato ɓaragen jiki ne, ba fahaman ko mai kwarjini a girin halittarsa.
كان رسول يتألق
Ya tala'ala'u wajahuhu, fuskarsa tana kyalkyali, tana haske, tala'alu alƙamar lailatal badri, irin hasken wata daren 14.
وجهه. ولا
Min al-marbu'i, wato ya ɗan ɗara gajere tsawo, wa a ƙasar min al-mushazzabi, ko bai kai zangarme mai tsawo ba, wato raba a cikin nan madaidaici, amma sun ce ya fi raba a tu, shi sa ce a duwal min al-marbu, ya ɗan fi raba'a, sannan ko bai kai a ɗawilil ba'ini ba, mai tsawo wanda yake kelele, wato tsaka-tsaki yake alayhi salam.
عظيم الهامة.
Azimal hamati, wato mai kansa wato mai girma ne, wanda in kai ya zama yana da girma to akwai ƙwaƙwalwa, akwai tunani, amma kai ya zama kankani kan shirlo, babu kyau, sannan ko babu cikakken hankali. Rajal sha'ari, gashinsa kuma ba mai yalolo ba ne can, ba kuma karangiya ba ne.
إن فرقت
Hakikatuhu faraka.
فرقا.
Wato in gashin ya rabe to sai ya raba shi, in ya rabe ɗaya nan ɗaya sai ya raba shi, wa illa fala, in ko bai rabe sai ya bar shi haka, sai ya bar shi haka alayhi.
يجاوز شعره.
Fala la yujawizu sha'ruhu shahamata uzunaihi, shi gashin nasa yana wuce fatar kunne haka, yana sakowa har ƙasa da ita. Idza huwa wa farahu, in ya sake shi sai ya sauko.
أزهر اللون.
Azharar launi, wato mai yadi lankama,
واسع.
wato fari ne amma cuɗanye da ja, shine azharar launi. Wasu aljabini, mai gyalwa goshi salasala. Azzajal hawajibi, wato gashin gira nasa yar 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 ike, kuma ya taho ya baka, sai zo daidai goshi tsakiya kamar ya haɗe. Sawa biga, wato cikakku ne, wato ba wani gurin gashi wani gurin ba gashi ba, gashin yake a dunkule yar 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 min gaidi karne, wato ba da tare da ya haɗe ba. Wani za su ɗauka kama a haɗe ki, amma akwai ɗan guri ƙanƙani da bai haɗu da juna ba. Bainahuma irqun
بينهما أرق.
Yudirruhul gadabu, yudirruhul gadabu, fushi Shi yake fito da jijiyar sai a ganta ta fito.
يدرك.
In yi fushi za a ga wannan alamun ɗan ya fito kaɗan, shine ya raba tsakanin wannan da wannan.
أكنل الإرجيني.
Aƙanal irnini, wato mai tudun gorar hanci. In aka ce aƙanal anfi, wato tukunyar hancin ce tana da kyau kuma ta tudu, ba irin abu ɗasa ɗin nan wanda ya zama taɓaɓɓe ba. To irnini kuma shine gorar hancin.
له نور.
Ya aluhu, akwai haske da yake wato hawa kansa.
ويحسبه من لم يتأمل أشم.
Mallam ya ta'ammaluhu a shamma, wanda bai lura da shi sosai ba sai ya tsammaci a shamma irin mai tsawon hancin nan ne, ba kuma nasa ba irin wannan ba ne, madaidaici ne mai kyau. Alasala ƙasar lihiyati, wato mai cikakkiyar gemanya, gashin ba wai wani gurin da shi wani gurin ba shi ba, cikakken geman ba ko mai tsawo can ba, yana haɗe wanda daidai wa daida yake.
كالصلية. أدأز
Ada aja, mai tsananin baƙin gashin ido shine ada aja, sannan farin kuma farin takwala shine ada aja.
على سهل الخدين.
Haddai ne mai gogaggen kudu kuki, ba mai kunci kumburarre ba, ba kuma wanda ya faɗa kwaɗan ba, a goge ike. Salasala da dai alfami, ba mai yalwatan jan baki ne, bakinsa yalwatacce ne ba a tsoke ba.
بديع الفم.
Ashinaba,
مفلج
ashinaba, ashinaba shine mai kyalkyalin haƙora, haƙoransa kyal yar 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 suke farare tas, shine ashinaba.
وأسنبا.
Mufallajal asnani, sannan haƙoransa a rarrabe suke, wannan na da wannan daban, wannan daban, ko da za a ci wani abu nan da nan ana taɓa zai fita ba zai shure ba.
أسناني. دقيق المسربة.
Fiƙal masarubati, mai gogaggen gashin ƙirji,
كأن عنقه دمية.
wato gashin ƙirjinsa kamar loba ike, daƙiƙ, wato ba a cunkushe ike ba, a kwance ike haka siriri, tun daga mashafa turare ya taho har zuwa cibiya, haka ike yar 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 yar. Shine wanda sai na ukashi ya taɓa taɓawa, amma sai ce sai da shekara 40 yana jin sanyin ƙirjin da ya taɓa. In ya zo yin sallah, in ya miƙe yana karatu, to yanda alayhi salam yanda wannan abun loba yake inda za ka buɗe ka ga ya far ɗin nan, to zai kwanta ga baki ɗaya. In ya ruku'u kuma sai ya buɗe, in ya ɗago sai sake daidaituwa, shi kaɗai aiki yake kuma tasbihi yake shi kansa wannan ɗin a yanda yake shi ne a goge yake.
أن عنقه دمية صفاء شدة.
Wani ƙauji da dumiyatin fi safa'il fiddati, kai ka ce wuyansa ji da dumiyatin kamar wuyan ya tsanani, fi safa'il fidda, cikin kyau irin na azurfa, irin azurfa take yar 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 mai kyau ɗin nan, to haka wuyansa yake kamar zubin azurfa. Unuk an ce nan da ya sa shi ne, ya sa shi ne, amma a asalin luga in a ka'idar isti'mal ne ba a amfani da unku wajen siffa, sai dai jidu. Jidu shi ake siffata abu, jidu kaza, jidu kaza, kisan ce jidu dumiya. Shi kuma Qur'ani da ya ce fi jidi ha habulun, shi ko ba isti'mali ba ne, saboda su kanta Qur'ani amfani da wannan jidin ne, amma ko ta bata shi da didare. Hablum min Masad shine didare wanda ake sawa, wanda ina jin ba a yin sa sosai yanzu, amma wajen yan kola ina jin wataƙila ana iya samu wanda ake sa da mai tsawo, mai a dunkula a dunkula a dunkula ke ɗaura a wuya kama wuya, wanda ake cewa eh, amma na wannan ne na kaba ne, ana ce da shi didare, ana sa shi irin camfin nan a ce maganin baki. To shi nata an ce fiji da hahabul, amma in isti'imali na larabci ka anna jidahu jidu dumiya, amma sai amfani da luga kawai. Mu'tadil al-khaliqi, wato madaidaicin halitta, madaidaici ne daidai, badinan Yana da jiki mutamasikan amma kuma a matse, ba sakwab-kwab jikinsa yake ba, ko ba za gan shi ramamme ba.
متل الخلق. بادنة.
Sawa albaɗani wa sadri, da cikin da ƙirjin a daidai suke.
Mushikha sadari.
Ne masihar sadari shine kirjinsa a shafa yake.
Ba'ida ma
Bainal manki baini, wato mai ni baɗin tsakanin kafaɗu guda biyu, yana da faɗin kafaɗa. Dahamul karadisi, ko mai ɓarage, ɓarage ne da shi alaihissalam.
Anwar
Al mutajarradi, mai hasken abin da yake fili. Duk wanda yake sa sutura kuma da jikinsa da yake fili ake ganin rana take taɓa shi, yake shan ƙura, fuska da hannaye, to da zai buɗe dantsansa sai ga akwai bambanci. In ya buɗe ƙirjinsa da bambanci, saboda yadda yake shan rana baƙi yake yi, wancan da yake rufe ya fi haske. To shi kuma na annabi alaihi wanda yake hasken ranar shi ma mai hasken ne, in ka buɗe ba ka samu bambancin sa da wancan ba. Shine almudul mutajarridi.
Mausula ma baina
Labbati wasurrati bi sha'arin yajri kal hadi, kamar yadda na faɗa. Mausula ma baina labba, labba shine mashafar turare nan, wasurrati zuwa kuma cibiya akwai wani wato gashi yajri kal hadi kamar zane yake, to haka yake. Shine wanda nace sayyidina Ukashatu ya taba shi din, sai ya ji sanyi shekara 40 bai daina jin sanyin ba.
Haqqil ari.
Kalhaɗi kawai kamar zane. Arisa da ya yi shi ma ce sade, a sade na mace ne, na mace sunduwa, sunduwa to ake cewa na mace, sunduwa na namiji kai, wato mama daidai kan, to amma na namiji sunduwa ake cewa da shi. To shi annaba su daidai gurin babu gashi, ya ce masuwa zalika, ai masuwa a sha'arin lazi bainar labbati wasu rati, sauran gurin kuma haka yake kora.
Ashqar zira'ain.
Wato mai gashin zira'i, hannayensa haka nan akwai gashi, kulman kewaye da kuma kafaɗinsa, wa a ali sadra kuma maɗaukakin ƙirjinsa.
Tawilal
Zandai ne mai tsawon hannaye, rahabar rahati mai faɗin tafi, amma hissan wa ma'ana, hissan wa ma'ana zahiri haka yake, kuma ma'ana kyauta wadda ta fice, wato ta wuce marka-marka, ta wuce sarfa, da dukkaninsu lokaci nan ya wuce ba za ka samu ba. Shi ko a wani lokaci kyauta yake alaihi salam. Shasanal kaffaini wal qadamaini, shasanu shine mai kauri, amma kafa din ana nufin yan yatsunsa dara da suke masu ƙarfi, duk abin da irike ya roƙo. Sannan ƙadamai na daga daginsa su ma cikakku ne. Sa'ilar adrafi mai tsawon yan yatsu, sa'inar adrafi wa sa'ilar adrafi duk luga ɗaya ce, duk ɗaya ne. Sabdal asabi, wato mai gogaggen wato zira'i ko mai gogaggen maƙyangyama. Idan bai zama sabdu ba, akwai abin da ake kinsa nutu'atu, akwai tarahulatu. Ita nutu'atu shi nuna za ka samu wani ɗan tudu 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 haka, ɗan tudu tudu a jikin mutum. Tarahulatu shine za ka samu wani kusassari kusassari, shine tarahulat. To shi babu nutu'atu babu tarahulatu a hannunsa gaba ɗaya, haka maƙyangyamarsa haka ta sake kamar kwalaba.
Kumsan al-akhmasaini.
Eh, kuma sanil akhamasaini su ne wato ƙarƙashin ƙafa. Akhamasu shine wanda zaka ga fata, wato gashi baya fitowa, fatar ta bambanta da sauran saman kafar, wadda ce irin fatar tafin hannu. To shi nasa a shafa suke, shi sa zaka ga su annabi alaihi salam mafi yawa duk haka suke. In ka ga takalminsa alaihi salam zai ga a shimfiɗa yake, ba irin wanda ake samu tsakanin kafar mutum za ga wani ɗan kwarmi, to tasa ba irin wannan alaihi salatu. Shi sa da zaka je ka leƙa maqama Ibrahim, za ga kafar a kwance take kawai, haka da kawon suke alaihi salatu wassalam.
Mai gogaggen digadigai. Yanbu anhu malma, yawa to yanbu anhu malma, abinda yake nufi wato dindiyo ne ya sa alaisan a goge take kamar kwalaba, wato babu faso, babu wani kwari-kwari, babu wani abu da ya fito a jiki. Yanbu anhu malama, kana zuba ruwa sai kwaranye, ba zai tsaya ba saboda wato tsarkin abin da kuma santsin kafar shine yanbu anhu malama, kana zuba ruwa sai kwaranye, ba zai tsaya ba. Zala taqallu'an, idan ya tashi tafiya zai tafi da ƙarfi ne, ko ya kaɗo takafu'an, zai tafi kamar yana gangarowa ne daga tudu. Wayam shi hauna, amma yana tafiya cikin nutsuwa, mai saurin tafiya. Yan haɗu min sababi, in yana tafiya kamar yana gangarowa daga tudu ne. Zaltafata wata jami'a, in ya tashi waiwaye gaba ɗaya ke juya, ba waya da wayan saka sai dai juyo gaba ki ɗaya alaihi salatu wassalam. Hafi da ɗarfi, mai sun koyar da maganai ƙasa, baya ɗaga kansa sama, ko shi kansa ƙasa yake. Shi yasa ba wanda suka gane shi sosai irin ƙananan yara kamar shi Alhassan da Alhussein, irin su Abdullahi dan Abbas, irin su Usamatu dan Zaid, su suka fi wa ganinsa saboda kullum kansa a ƙasa yake. To su kuma yana ɗora su akan cinya, kansu ko ƙeyarsu tana kan cinyarsa mai alfarma mai albarka, kuma kansu yana sama, to shi ne suke iya ganinsa sosai alayhi salatu wassalam. Min nazarihi ila sama, dubansa zuwa ƙasa shine mafi tsawo daga dubansa zuwa sama, bai fiye daga kai yana kallon sama ba. Mulahazatu, mafi yawan kallon annabi alaihi harara ce, ba harara irin ta fushi ba, in ya kalla ba har shikenan, baya matsawa abu duba. Ka tsaya ka sawa abu duba daman ƙauyenci ne, kuma wanda ake wa din har sai ya tsargu, haka baya irin wannan alaihi salam. Ya suku ashabahu, shi sa sahabbansa a gaba yake, baya shigewa gaba ana bin sa, sai dai sabon suna gaba shi yana baya, yana cakubar baya na kallu kalfi lil mala'ika, kubar bayana saboda mala'iku. Sannan a wajen wannan akwai bashi babu girman kai da kuma kulawa da abokan tafiya. Duk abin da zai faru yana sane, ya san wane tafiya in ana yi tunda shi ne a baya, to ka ga mai ƙaramin ƙarfi da rauni ba zai sha wahala ba, da abin da ya same shi zai gani, kuma sai ya tsaya sai ya kula. Amma in a gaba shugaba yake, abin da ya faru a na baya watakila sauran sai su rufe masa, kai kwarbi da shi kawai sai a tafi, sai mutum ya sha wahala. Shi yasa wata rana suna tafiya da Jabir ɗan Abdullahi radiyallahu anhu, sai raƙumin ya samu matsala. To da a gaba yake ba zai sani ba, yana zuwa sai ya ganshe ce Jabir yaya? Ayar ya gaba sai ce raƙumin ne ya kasa, ba zai iya ba. Sai ce to durƙusar da shi. Sai durƙusar ce tashe shi, sai sa tafin ƙafarsa mai albarka mai alfarma sai da ke gwiwar, sai ce durƙusar da shi hauta. Da yau sai ya miƙe, sai raƙumi ya fi kowanne kuma lafiya. Amma wannan yar matsalar da isamu annabi alaihi salam saboda rahama, Jabiru ya ce sai da ya roƙa min gafara su 21, da an yi gaba sai ce Allahumma gafir li Jabir, an yi nisa an yi nisa sai ce Allahumma gafir li Jabir, in an yi tafiya sai ce Allahumma gafir li Jabir. Kafin isa Madina sai da ya masa wannan, kowa ya ɗaya ta isa, amma sai da ya masa so 70, so 21 alaihi salatu. Shine jagoranci na gari. Amin. Fiqhu bis salam, yana fara wanda duk ya gamu da shi sai yake fara masa sallama, kuma in yayi sallama sai ce manil qaum, su waye wa'annan, wannan mutane ne, saboda suna cewa kaza ne, to ya san matsayin su. In ya tashi zai ce masa tambaya ko ba su amsa, to ya san yadda zai ba su amsa. Amma baka san mutane ba, sai a waye gari kana wata suna rijiya gaba dubu, maganar ku da tasu ba za ta yi ba, amma yana sanin waɗanne iri ne, tunda shi kira aka a kira shi yi, to ya zo ga abin da zai musu kawai, wanda ya daidai da su ba za a zo a banda su su yi wani guri ba. Haka yake alaihi salatu wassalam.
Qultu sifli mantiqahu.
Sai na ce da shi to siffanta min maganarsa.
قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم متواصلا
Sai ya ce mutawasilal ahzani, sai ce mai wato mai majerancin ahzan ne. Amma a nan malamai sun ce ba wai bakin ciki ake nufi ba. Shehul Islam Ibn Taymiyyah ce ba wannan ake nufi ba, ana nufin ya ƙazan, wato a faɗa ike koyaushe a cikin shiri ike saboda nan gaba. Duk abin da yake gudana ko dare ko rana a tafin hannunsa yake, ba a taɓa samun an mamaye shi ba tun da ake a duniya. Duk abin da yake faruwa a Jaziratul Arab ko da daddare ko da rana a gabansa yake ba, wato ba abin da yake ɓoya gare shi. Ana kawo masa labari in fita zai je wani guri, a inda za shi ya san me ake ciki, in akwai matakan da suka ɗauka ko na hana shi ko na makirci, ya sani za a ɗauki matakin da za a kaucewa yadda ba za a yi aron gama ba. Shine mutawasilar ahzan.
دائم الفكرة.
Mai wato koyaushe yana cikin tunani,
ليست له راحة
ba hutu tare da shi ko kaɗan, so da kullum a cikin shiri yake alayhi salam.
ولا يتكلم حاجة.
Wala ya takallama fi gairi hajatin, baya magana ba tare da buƙata ba. Yi tasiri a'a, in dai zai ka je furta kalma to da buƙatar yinta.
طويل السكوت.
Tawilar sukuti mai tsawon yin shiru ne, ko shi baya magana.
يفتتح الكلام ويختمه بأصداقه.
Wa yaktatimu bi ashdaqi, wato yana da faɗin baki. In ya tashi maganar ga baki ɗaya yake yin sai buɗe bakinsa sosai ya yi ta baya tsoke ta ko ya kumbiya kumbiya a ciki alayhi salam.
ويتكلم بجوامع الكلام.
Bi jawami'il kalimi, in ya tashi magana da jawami'il kalimi yake magana, wato matattarin zance, domin Allah ne ya bashi wannan. In ya tashi kalma waya ɗaya sai ga sai kai littattafai, ya ce la darara wala dirara, shikenan sai kai tsayin littattafai a cikin wannan kalmar da ya faɗa a haka. Ga sunan da yawa wanda yake faɗa, in ya faɗi kalma sai dai ka je kai ta mata littattafai kai ta bincike.
فصلا لا فضول فيه ولا تكسير.
Wala ta ƙasira, amma zancensa fasala, wato filla filla yake, dalla dalla, la fudula fihi, babu wato rara a faɗa abubuwan da ba su da amfani, wala ta kasira, kuma babu gintsewa, gwargwadon abin da ake so shi zai faɗa. Ba za a faɗi magana mai tsawo ta mantar da abin da yake baya ba, ba kuma za a haɗiye waɗansu kalmomin abin da ake so na ma'ana ba su fita ba. Haka zancen sa yake alayhi salam.
دامسا
Damisan, wato mai kyakkyawan hali, mai daɗin zama. Laisa bil jafi, ba mai kaushin hali ba ne, ba kuma mai wulakanci ba ne, ba ya wulaƙanta kowa, ba ya girman wulaƙanta kowa.
ليس بالجاهل ولا المهين. يعظم النعمة.
Lokacin da Banu Tamim suka zo sun kai su 10,000, ya ce marhaban bil qaumi gaira kazaya wala nadama, ake ce madalla maraba da marabalale da baki gaira kazaya, wanda ba za a wulaƙanta su ba, wala nadama, ba za kuma ku yi dana sanin zuwan ku gabana ba. Haka ya ce musu, ne maraban da ya musu. Yu'azzimun ni'imata, yana girmama ni'ima, wa in da komai kankantarta, baya raina abu, komai kankantarsa sai ya girmama.
يعظم النعمة وإن دقت.
Akwai wanda ya cire masa kamar gashin cinkiya haka a fuska, ya ce kai madalla, adda gudunmawa irin wannan ce jammala kallahu, Allah ya ɗan ɗasa ka.
لا
Ce sai da ya fi shekara 100 ba abin da ya fita a jikinsa saboda wannan. Baya kankanta abu, ko mun kankanta sa. Idan mutum ya je ya samo gujiya irin ta akuya, in aka babbake wannan gujiyar take gefen ƙawahuwan nan, ba ma ko fata mutum ya karkade, in ya naɗe kai wa annabi alaihi sai ya gode kuma sai ya ba da tukuici. In ban da soyayya ba abin da ya sa ai wannan.
لا يذم شيئا.
Baya zargin komai annabi, duk abin da kasa annabi alaihi ba zargin sa.
لم يكن يذم زواقا ولا يمده.
Zawaqan wala yamdahu, annabi alaihi baya zargin abinci, shine zawaq, abinci wanda yake a ci ko a sha. In ka ci abinci ko ka sha, shi ake kiransa mazaƙai, mazaq. Annabi sai baya zargin abinci, baya zargin abin sha, wala yamdahu, kuma baya yabansa.
In aka kawo masa baya sha'awarsa sai ya shiru, in yana sha'awa kawai sai ci haka kurin yake wa abinci shi alayhi salam.
ولا يقام لغضبه.
La yuqamu li ghadabihi, ba ya tsayawa gaban fushinsa. Amma fa idza tu'rida lil haqqi bi shay'in, in aka bijir, in aka taba gaskiya da wani abu, aka saba wa Allah, to in yi fushi ba mai itsa gaban fushinsa, ta yanta sirra lahu, sai ya karɓa masa haƙƙi, wannan haƙƙin sai ya karɓa.
ولا يغضب لنفسه.
Baya fushi dan kansa, wala yanta sirru laha, ko baya tsayawa ibi, wato ibi haƙƙi wanda ya shafe shi shi kansa, sai dai in an taba Allah kurin shi kenan.
إذا أشار أشار
Bi kafihi kulliha, idan ya in ya zai yi nuni da tafin hannunsa yake gaba ɗaya, ba nuna ɗan yatsa. In zai ce a tafi sai dai haka, in zai ce a zauna sai dai haka, shine ashara bi kafihi kulliha. Wa idza ta'ajjaba qallabaha, idan kuma yayi mamaki to qallabaha, sai zai dinga sa ɗaya cikin ɗaya kamar wannan haka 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 zai yi.
وإذا تحدث اتصل.
Istasala biha fadraba bi ibhamihi al-yumna rahatahu al-yusra, sai sa ibhamin hadasa da sai dinga buga ta akan hannunsa na hagu haka haka.
وإذا غضب
A arada wa ashaha, in ya fushi kuma a arada sai kau da kai, wa ashaha ya ba da baya, rabu da mutum.
وإذا فرح
Gadda tsarafahu, in ya farin ciki kuma sai kuma wato rintse, wato ganin sai kasa da shi.
جل
Lahikihi tabassumu, mafi yawan dariyarsa tabassumu ne, wato murmushi. Sarru wa yaftarru, yana murmushi an misal habbil gamami, kai ka ce irin kankara ce ta ruwan sama, saboda haske wato haƙoran nasa, sai ga hasken yana fita.
قال الحسن
To ha alal Husaini zamana, Alhassan sai ce sai na ɓoye wa Alhussaini bin Aliyin wannan maganar lokaci mai tsawo.
فكتمتها عن الحسين ثم حدثته.
Sannan daga baya sai na bashi labari.
وجدته
Ƙasa baƙani ilahi, sai na ashe ya riga ni laɓakawa, ya tambayi wannan kafin ni na tambaya.
فسأل أباه عن مدخل
An ba da kalin Rasulullah sallam wa makarajihi wa majalisihi wa shakalihi. Walam ya da minhu shay'an. Ya tambayi babansa an madakal Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wato shigar annabi alaihi gida, wa makarajihi da fitarsa, wa majalisihi da kuma gurin zaman sa, wa shakalihi da kamannin zaman. Falam ya da minhu shay'an, bai rage wani abu daga cikin wani sai da ya tambaya.
قال الحسين أبي عن
Dukuli Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Al-Husaini ya ce na tambayi babana a kan fitar annabi alaihi salamu daga gida.
فقال كان دخوله لنفسه
Ma'azunan lahu fi zalika, shigarsa gida ga kansa, wato shiga cikin iyalinsa, ma'azunan lahu fi zalika, sai an masa izini, da izinin Allah yake shiga gida, shi yasa ake kinsa Abdullahi, ba abin da yake ba izinin Allah.
فكان إذا أوى
Ila manzilihi, ya kasance in ya shiga cikin gidansa, jazza'a dukulahu salasata ajza, sai ya raba lokacinsa gida uku.
جزءا لله.
Kashi ɗaya na Allah ne.
جزءا لأهله.
Ɗaya kashin kuma na mutane, na iyalinsa ne.
وجزءا لنفسه.
Ɗaya kuma kashin nasa ne na kansa, zai ci abinci, zai sha, zai huta.
ثم جزأ جزءه
Jazza'a juz'ahu bainahu wa bainan nasi, nasa kasan kuma sai ya raba shi biyu tsakaninsa kuma da mutane, zai saurare su.
بينه فبرج
Fa yaruddu zalika alal amati bil khasati, wato yana amfani da wato su hassawa makusantansa wanda suke da izinin shiga gida gurinsa, suke haɗuwa da shi, To kuma sai ya mayar musu da wannan akan amma sauran jama'ar gari ya za su yi da shi in suna buƙata, to da wa'annan ake amfani.
آمتي
Mun ga wata rana ai da sassafe sai Bilal ya shiga ya ce ga Zainab can a waje tana magana. Sai ce ayyu zayanibi, Zainab Zainab. Sai ce imra'atu Abdullahi bin Mas'ud. Sai ce to ta shigo. Sai ta ce mijina talaka ne, ni kuma ina da kuɗi, idan na tashi yin sadaka ko zakka na bashi? Sai ce in kika bashi sai Allah baki lada biyu, sadaqatun wasilatun, da ladan sadaka da kuma sada zumunci. To irin wannan yake alayhi salam. Da abin da ake so wanda suke da izinin shiga gurinsa to su za su zo su gaya masa koke-koke na mutane, sai ba su ansa, sai su je su faɗa masa.
ولا يدخر عنهم شيئا.
Eh, baya ɓoye wani abu gare su.
وكان من سيرته في جزء أمة إيثار أهل الفضل.
Ahlul fadl bi iznihi, to yana cikin sirarsa fi juz'il ummati, a cikin yankin da ya ba mutane, isara ahlul fadl bi iznihi, fifita ma'abota falala a wajen izininsa. In za a zo wanda suke da kima sai ce su shigo. Shi yasa za ka ga wata ranar sai na Umar jilawan da yawa a yi, idan wane izo wane izo, sai ce wane ya fara shigowa, ko wanda izo gurinsa ya shigo sai aka ce ga Bilal ya zo, sai shi a ce wancan ya dakata Bilalin ya shigo. Sai Bilal ya shigo, sai da ya gama ya fita wannan ya shiga, sai ce masa ban ji daɗin abin da kaman ba. Sai ce ya riga ka shiga musulunci. Su suka taimaki annabi alaihi, ko a kiyama sai Allah ya fara kiransu. Eh. Wa qismatuhu ala qadri fadlihim fid din, kuma rabon da yake musu a bisa gwargwadon falalarsa addini ne.
ذو الحاجة ومنهم ذو الحاجتين.
Mafa sai fa an yi hattara, an yi hattara. Wato shi yanda yake alayhi salam yana kula da addinin mutum da imaninsa. In ya zo ba da abu sai ya ɗau wannan iba wannan, sai ya hana wannan alayhi salam. Ko ya ɗau wannan ya ba shi kamar guda 10, sai ba wannan biyu. To yayin da wani yi magana ya ce Rasulullahi ka ba 10, ba shi 10 ka ba ni ɗaya, sai ce kowa gwargwadon matsayinsa na ba shi. Wancan wanda na ba kaɗan na fi son sa, to na yadda da abin da yake tattare da shi ba abin duniya yake kallo ba. Wancan ko in ba a yi masa haka ba za a ƙare da shi lafiya ba. A haka yake duba su alaihi salam, saboda ya san kawunan mutane, ya san da al'ummarsa take, yake mu'amala da mutane saboda gaba. Shi yasa ko a yanzu mutane ba kowa ne yake gane wannan azun ka zo da abu kawai ka kawo da kai ka rabu da shi ba, wani sai ji rashin daɗi. Amma in ka gane shi cewa Allah yake so sai ka ƙyale shi, ku rabu da wani ba sai an bashi ba, wani kuma ku bashi, saboda wani ne zai tafi na guna gunin ba a bashi ba. Amma wanda aka san Allah ne a gabansa ko kallonsa ba za a yi ba, saboda ya yarda gaskiya ne kawai sai zauna akan haka.
ذو الحاجة.
Minhum zul hajati, wato wani yana da buƙata ɗaya. Minhum zul hajatayn, wani kuma da buƙata biyu. Minhum zul hawaiji, wani kuma yana da bukatu da yawa. To in ya tashi kowa sai masa daidai da abin da ya dace da shi alayhi salatu wassalam.
ويتشاغل بهم ويشغلهم فيما يصلحهم.
Min masalatihi anhum yatashagalu bihim wa yashghaluhum mimma yuslihuhum. Wannan wato yana kau da kai gare su, in ana wani abu ya shiru, in suna maganganu yana iya sauraro, wani lokacin ya dariya ya murmushi. Sannan yana shagalar da su fi ma yuslihuhum, a cikin abin da zai inganta su, zai sa su akan abin da zai taba ya taimake su. Wal ummata min mas'alatihi anhum, kuma shagalar da su da al'umma wajen tambayar su akan su, ina kowa ne, me al'umma take ciki, me ake ciki na kaza, dan ya samu labarin abin da al'umma take ciki, sannan kuma sai a yanke hukuncin da za a yi.
وإخبارهم
Billazi yanbaghi lahu, da kuma ba su labarin abin da ya kamata gare su.
Yana cewa liyuballigi shahidu minkumul ga'iba, wanda yake nan ya isarwa da wanda bayan nan.
وأبلغوني حاجة من لا
Yastadi iblagi hajatahu, ku isar mun da buƙatar wanda ba shi da ikon isar da buƙatarsa gare ni.
إنه من أبلغ حاجة من
Anan wallahi yastadi iblagaha, to cewa duk wanda ya isarwa da mai mulki ko mai wata isa buƙatar wanda ba zai iya isa gurinsa ba, ya isar da kukansa, to wanda ya na sabbatar lahu qadamaihi yawmal qiyama.
يوم القيامة.
Eh, Allah ya tabbatar da gadiginsa gobe alƙiyama.
لا يذكر عنده
Illa zalik, la yuzkaru indahu illa zalika. A gurin Annabi alaihi ba a faɗa masa komai sai wannan. In ya zo ya zauna ba abin da za a bashi labari sai buƙatar masu buƙata kurin. Wani na da kaza, wani na da kaza, wani na da kaza. Wala yaqbalu min ahadin ghayrahu.
أحد غيره.
Kuma duk wanda ya zo masa da magana ba ta buƙatar mutane ba zai karɓa ba.
قال في حديث سفيان بن وكيع:
Ya zo a cikin hadisin Safwan dan Waki,
يدخلون
ruwa da suna shiga masu buƙata, farraquna illa an zawaqin, ba za su rabu ko su fita daga wurin sai da abin da buƙatar su take.
ولا يتفرقون إلا عن زواج، ويخرجون
Adillatan, kuma su fito suna malamai. Duk wanda ya zauna gurin zama Annabi alaihi zai fito a mazaunin malami, don sai ya karu kuma bukatarsa sai ta biya. Shine ce fuqaha, malamai.
قلت:
Ana gama washi haka. Fa akbirni an makharajihi, faɗa min yadda yake fita, wannan shigarsa gida da inda yake zama. Ina gama bashi wannan sai mu tashi wata gabar kuma insha Allah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Na'am.
Muna neman alfarma a mana addu'a daga shi kenan.
Na'am.
Karanta a mana addu'a saboda albarkar manzon Allah.
Sallallahu. To ana nufin ba za a yi tambaya ko ba za a yi ba? Ai gara a yi tukuna abin ba ai ba zai sani ba abu. Albarka na ba ta sani ba. Eh, na sha faɗa mana yan annabi ya yi amfani da guri ko wani abu har ƙasan bakwai take. Da za ka sare gurin ka mai da shi masai, ba abin da zai taɓa wannan albarkar. Ai ba ta saniya, ba ta gogiya. To amin. Sai mu tashi zancen fitarsa alayhi salam ya yake yi. Eh, wannan dai shigarsa in ya zauna a gurin magayen da yake da sabai ruwan alaihim, wa kai masa kukan masu buƙata ya warware, ko ba sauraron kowa sai wannan bukatun jama'a su yake warwarewa alayhi salatu, kuma ba sa dungu su rufe masa komai za su fito masa da shi. Eh, to kuma ya addu'a ga wanda ya isar da kukan mutane ba. Eh, shi kuma shedan ba abin da yake so ya hana irin wannan. Eh, wanda da yake da kusaci da wanda ya isa, to kuma sai ya shiga kyashi, baya bari wata buƙata ta isa gurin wani, sai kyashi ya kama shi kuma kansa iwa. Wannan rana filin alkiyama a cikin a filin da kuma siraɗi ba inda ya fi shi santsi. Tun Allah ya amsa wannan, inda ya yi addu'a ta amsa ta gamu, to mutum ya samu. Mashi ɗan sai ya hana shi. Alaikum assalam. Fuqaha suna fitowa, fuqaha sun fahimci addini sun gane shi, kuma wannan abin shi za su fita da shi wajen mutane, shi ne ma muke samu a yanzu. Amma na amana na wani sirri wanda ya shafi yaƙi ko kuma wani mutum da wata mas'ala ta shafe shi shi kaɗai, ko wani sirrinsa da ya zo ya gabatar gaban Annabi alaihi har abada ba wanda za su gayawa. Shi ne ma'anar wannan. Ba wanda zai zo ya faɗi wani abu nasa gaban Annabi alaihi wani ya fita da wannan maganar. Wa gurin zama haka yake. Da malaman mu haka suke, komin abin mutum in ya zo makaranta kamar nan, in yana da wani sirri sai malamin ya ce faɗi, har abada wannan kalma za ka ji ta bakin wani ba, a kunnen wani ba, ba ta fita ba. Da almajirai haka suke, ko me za a faɗa gaban malaminsu wannan abin ba za su fita da shi ba, domin suna koyi da sabon Annabi alaihi salam. Wannan shi haka suke, wanda suka biyo bayan su kuma haka suke. Ko a nan Kano da malamai haka suke, Ba mai fitar da maganar wani da ya ji a gaban malaminsa. Ita ce tarbiyya. Eh. Kau kuma ka tafi nesa mana. Bukatun kansa ai tare suke da shi alayhi salam. Abinda ai mutum ai ba zai iya ɓoye tasa buƙatar ba a gurin magani. Abinda ake magana shine ƙwauro da ƙyashi ba su da shi. A ko a ina ne mutum yana da buƙata, yana da babba sai ya gaya masa. Amma in wani suka zo da shi sai danne su. Wannan cutar ce ba su da ita. Shi nake so ka fahimta. Ba su da cutar ƙyashi wanda za a zo da buƙata su danne, wanda yake na shugaba su rufe masa magana ba sa yi, ba sa ƙauran baki, ba sa dungu a cikin al'amura, komai za su fito da shi. Shi yasa ko dare ko rana ba abin da bai sani ba. Ya salamu, za su gaya masa abu mai gaba wanda za a yi aiwatuwa, buƙatar masu buƙata za su isar masa, za su shigo masa da kuka duk sai ana yi. Wata lamba suka zo suka ce Rasulullahi tsada ta mamaye, ƙayyade farashi, sai ce Allah huwal musairu. Ni ba zan ba, Allah shine mai yi. Ina jin tsoro kada in yanke farashi ya zama na wani an cutatar da shi gobe a kiyama a gaban Allah zan tsaya. Wataƙila wani ya so da tsada, ka zo ka yanke, in ya tashi zai faɗi. Gobe kiyama kuma Allah ba zai bari ba.
Domin ya tsinci alheri.
Ai shi muka ji ya dama ai. Annabi Dauda alaihi salam ba makeri ba ne na faɗa, annabi Adamu alaihi salam manomi ne, annabi Nuhu alaihi salam kafinta ne, annabi Sulaiman alaihi salam sakar abin nan yake yi, sanho yake yi ba. Ai duk sana'a suke, kuma su ne shugabanninmu, su musu da su aka ce mai koyi. Annabi alaihi salam kaga kasuwanci daga Makka zuwa ƙasar Sham, ya je ya yi wa Nana Khadija radiyallahu anha, sannan ya yi sana'a kiwo alaihi salatu wassalam. Saboda haka abin da ake buƙata kowa yana da wani abu wanda zai dinga nema yana cin abinci da shi, ci da iyalinsa, kuma ya raya duniya da shi, domin shi dan annabi Adamu ne alaihi salamu, wakilin Allah ne a doron ƙasa. Wakilcin ku shine a raya duniya, ba za ta rayu ba sai da sana'o'i. Shi ne abin da ake buƙata. Kuma an zo so ake a ci halak, a ci da iyali da halak, sannan kuma a raya al'umma da wannan sana'ar ta zama tana samun abin buƙatar ta ba tare ta sha wahala ba. Abin da ake so kenan. Shi yasa ga duk malaman wancan da za ga suna da abubuwan da suke na sana'o'i ai. Eh, ba jiya na faɗa ba, duk malaman wa nan Kano wanda ba shi da gona. Akwai sana'o'i na hannu, akwai kasuwanci, duk suna yi. Ba haka suka zauna ba. Da in aka ce ruwan damuna, an yi damuna ta faɗi, ruwa ya kai na shuka, ai sarkin Kano sa yake a yi bindiga da asuba. Idan aka yi bindiga sai a ce sarki ya gamsu ruwan damunan nan ya isa shuka. In ka fita sai ga duk Kano ta yi waje. Da wayansu mutane ba mu san su ba sai a gona. A fagen nan suke wasu ba mu san su ba, iyaye ne da kakanni. Sai a ce wannan gona wani, sai mu ji mu tada su sun fito, mu an fita da mu an tafi wannan gona za a yi shuka, za a tafi wacce, duk gaba ɗaya ake fita, kowa na gonarsa. To da haka ake. Ya samu da suka zaman su lafiya, ba ma'abbanci, babu wani zancen wani abu irin wannan na tumasanci da kuma ci ma zaune da mutane suka zama suna ta kama kame. Sana'a ita ce mutane, ita ce raye ƙasa. Amin. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wataƙila da yake ana zancen sana'a kuma ga shi har malam ke cewa dukkan al'umma na nan ko mu nan kusa ma manyan malamai suke yi, to shi malam wace sana'a yi? Malam ya yi sana'ar bokanci, ya yi jaka, ya yi kiwon tattabaru, ya yi kuma ya yi kuma ya yi kuma na sana'a. Allah saka da alheri.
Mu ma mun haɗa kasuwanci da malam, mun haɗa jari ga malam a zaune mun sai da shinkafa.
Salamu alaikum. Wannan ai ana so a koya mutane iyayen yanzu su da namu iyayen suka yi. Shi tasa mahaifiyar ita ce ta ɗaure mana gindi, mu muke kawowa da ni da shi da Sulaimanu abin na immigration, eh muke haɗawa. Ita ce za ta siyo, ita za ta sayar, ita za ta fitar mana da riba ta kuma kasa mana. Haka ake yi.
A zo a sa mana adashi, kowa ya kawo ga uwar dashi ɗin, ga kuma karan dashi da ake sawa, ga lokacin ɗauka, don a koya mana isari, lokaci kaza za a ɗauka, lokaci kaza wanda zai ɗauka. In wani abu ya taso na wani, sai ce da Allah bar masa shi, ka kura ta ka ɗauka ɗan lokacin sa yayi ka ɗauka, saboda ka buƙata iri kaza ta taso masa. Da haka ake koya mutane tarbiyya, komai yake tafiya. Ba a barin mutane shagala su dawa, su je su ta shegantaka ba san abin da suke ba. To haka ake du'a Allah ji kansu, Allah saka masu da alheri. Assalamu alaikum. Kuma wannan da ya rutsar da ni, sai ka ga hatta gurin zaman sai a baku, sai a baku ne za ku zauna ku yi sana'a. Kaga muna yin afuro mai allo, muna afuro gaye, muna yin fosa, muna yin wallet mai mesa ko kuma mai maciji ko mai guza. Sannan muna yin tintin. Kaga wajen tintin ne zaka ga an san hanji, an san muntsine, an san ɗake, an san dallaki, an san abin nan dajiya, an san kwaloko, an san kafa, an san ƙwaro. Duk a sana'ar aikin, kowa da irin aikinsa, kowa yana da abin yi a cikin wannan da lissafa. Akwai masu yin hayi, ba mai zaman banza. Kowanne in kai wancan za a kai wa wannan za a kai, duk al'ummar take tattare take da sana'ar yi. Haka ake. In ka lura da fagen nan, za a ga nan ɓangaren tsohuwar fage daga masu ɗinki sai ga mutum shekara 70 amma ɗinkin bai sake shi ba, saboda gaske suke yi, kuma sun san daraja wanda suke kawo musu aikin. Sannan akwai aikin fata. Ɓangaren tasha kuma su kuma kanikawa ne, har yanzu ba su daina ban. Ka je wajen wafan nan za ga suna nan suna yin abunsu, kuma sun bar hanya ana wucewa, ba wanda zai zo gurin ya ce an tare masa hanya. Sana'a su suke kurin, sun gaje ta tun iyaye da kakanni. Haka ake yin wannan abun. To duk al'umma in tana irin wa'annan, ba za ka samu shigantaka ba, ba za ka samu lalatattu a ciki ba. Kuma duk Kano tana da guraren sana'o'inta irin wannan. Da kowa zai koma irin yadda da iya da kakanni suke, a ɗauki sana'o'in duk da aka gada a raya su, da shi kenan komai ya gyaru. Wannan dabancin da abubuwan da ake na rashin kirki da sun tafi. Mutum ya ɗauko kayan abinci zai kai gidansu, wasu dinga ɗiba. Kai ka ga so da babu abin yi ne, kowa saka son zuciya. Amma abin da za a yi a gyaru, an rabu da wannan abun. Sana'a tana da kyau muhimmanci, kuma Kano ko ina akwai gurin sana'a, kowace unguwa akwai sana'a ta gada suke yi. Wani aka komo wannan komai zai tafi insha Allahu. Wata rana ba na manta, lokacin na kurwa a sakandare, akwai wata malamar science, mijinta ya je Ingila, sai su wani takalmi mai kyau ja, sai ɓari ɗaya ɓata. Hankalinsa ya tashi, sai mace ba yaran nan masu gyaro sai maki ɗayan. Ne aka lalata karatu, aka mai da shi duk wanda ya karatu ko mace ce wai sai ta yi aiki ta zama lebura. Ta yaya karatu zai lalace ya zama mugirbi ko zama gatari mai faskare da gatari yake, dan barema da fatanya yake? To ilimi ba zai zama haka ba. Ana yin sa ne saboda siffar kamala, ba sa yi ne dan su zo ku daina ma musu wulakanci, ku ɗauka za ku wulaƙanta su wai sai sun yi za su yi wani abu, suna da abin yi, sai ta dinga girmama su kuma. To wannan haka yake. Kuma ana son al'umma da a ci gaba da cicciɗa yara akan yin sana'a din, haka ake. Eh, amin amin. Assalamu alaikum.